أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم إني أسألك البر والتقوى ومن العمل ما ترضى. اللهم إني أعوذ بك أن أشرك بك وأنا أعلم وأستغفرك لما لا أعلم. بارك والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Barkanmu da saduwa nan masallaci mai albarka, masallacin Umma Mosque da ke nan unguwar Tudun Wada a garin Maiduguri. Yau yammacin Asabar 16 ga watan Safar shekara ta 1442, da kuma shi ne ya zo daidai da 3 ga watan 10 miladiya ta 2020. Karatu mai littafin Shama'il Muhammadiyya na Abu Isa Tirmidhi. Kusan kamar sati biyu da suka gabata muna tattaunawa kan hadisi na 87. Ikon Allah kuma yau insha Allah ta'ala za mu cike shi, sati mai zuwa sai mu ci gaba. Hadisin ya ce haddathana Ishaq bin Mansur, haddathana Mu'az bin Hisham, haddathani abi an Qatada an Anas bin Malik qala, Anas bin Malik Allah ya kara masa yadda yake cewa lamma arada annabi sallallahu alaihi wasallam yaktuba ila ajam, lokacin da annabi sallallahu alaihi wasallam ya so ya rubuta wasiƙa zuwa ga wadda ba su jin larabci ko ba su fahimtar larabci sosai, ila lahu, sai aka ce masa innal ajama la yaqbaluna illa kitaban alayhi khatim. Ai ya annabin Allah, su wayannan ajamawan da kake ganin su, mutanen nan da sarakunan da ba sa jin larabci ko ba su amfani da harshen larabci, ba sa karɓan wasiƙa sai idan an mata stamping, sai an yi stamp sun ga shaida cewa daga wajen wane take kuma wane ne rubuto, kuma su tabbatar da ga wanda ka turo wasiƙa zuwa gare shi. Fasana khatiman, daga nan sai Annabi sallallahu alaihi wasallam sai aka kera masa zobe, ka ani an zo ila bayadihi fi kaffi. Ana sai ce a yanzu haka kamar ma ina ganin hasken zoben a hannun ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ta cikin tafin hannunsa. Mun faɗi cewa juyawa yake haka sai ya buga stamp ɗin ta ciki. Shi zoben da annabi yake amfani da shi don buga stamp, annabin ya sa shi sai ya dangwalo tawada haka, sai ya buga a jikin takardar ko a jikin fatar da ya rubuta wasiƙa. Wanda ya sa muka ciro wasu fawaid cikin shi wannan hadisin, da idan muka ce za mu ma tsaya mu ce za mu alailaice shi komai da komai da ke cikin hadisin, to zai ɗauke mu watanni ba mu gama ba. Amma da ikon Allah za mu cike abin da ya kamata mu cike a yau cikin shi wannan hadisi mai albarka, kuma sai mu ci gaba da hadisan da suke gaban mu. Fatan abin da muke yi Allah ya karɓar mana. Akwai darussa da wasu abubuwa ɗaukan izina da fa'idoji da ya kamata mu koya a cikin shi wannan hadisin da muke kai. Malamai suka ce a wasiƙu da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake rubutawa su sarakunan da ba su jin larabci kuma ba su amfani da harshen larabci sosai, akwai wasu abubuwa daban-daban wadda za su nuna mana hanyoyin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bi wajen asasa daular musulunci da kuma hikimar da'awa zuwa ga addinin Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam farko kafin ya rubuta wasiƙa da aka gaya masa wannan abin da manzo Allah ya fara tsayawa ya tunani shine me bambancin wannan sarkin da wannan sarkin a babun aƙidarsa da abin da ya kudire ya riƙa a matsayin abin bauta. Sai da manzo Allah ya tsaya wannan binciken. Annabi ya ce shi wannan sarkin wani addini yake bi? Sai a ce wannan sarkin na bin addini kaza, wane fa addini kaza, wane fa addini kaza, wane me yake bautawa? Sai a ce masa annabi wane na bautan kaza, wane fa yana bautan kaza, wane fa yana bautan kaza. Daga nan sai manzo Allah ya tattara bayanan cewa Hiraqla da Muqaiqis wayannan suna bin addinin bautar Annabi Isa alaihi salatu wassalam ne kai tsaye 100%. Annabi sai ya samu wannan bayani ya tattara, ya ce yanzu wayannan shine addinin su, eh. Suna ɗan sirka addini da al'ada, aka ce mishi a'a. Suna ɗan sirka addini da gargajiya, aka ce mishi a'a. Suna sirka bautar da wani bautar wani wanda ba Allah ba, aka ce mishi a'a. In dai kana garin Hirakla, Kana garin Muqawqis, to dolen ka sai dai ka bauta wa Almasihu Isa ibn Maryam. Wannan shine ɓangare guda biyu. Sannan akwai wadda kuma daga cikin sarakunan sun yadda su bauta wa Annabi Isa, amma kai mutumin gari kana da zaɓin ka yi addinin ka daban. Akwai da suke da wannan, sun yadda Annabi Isa ɗan Allah ne. Da haka shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya tsaya ya kalli wannan sarakunan, sai manzo Allah ya fito musu ta hanyar da ba su yi tsammani ba. Wannan ne kuma yasa manzo Allah ya ci galaba a kansu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya musu amfani da kalmar Abdullahi. Idan ya kira, in ya rubuta sunansa, sai ya rubuta Abdullahi a ciki. Ita ce wasiƙa da ya rubuta wa Hiraqla, ita ce wasiƙa da ya rubuta wa Muqawqis. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rubuta Bismillahir Rahmanir Rahim, sai ya ce min Muhammadin Abdullahi wa rasulihi ila Hiraqla azimin Rum. Kun kula? Annabi sai ya ce da sunan Allah, wannan wasiƙa ce daga Muhammadu bawan Allah kuma ɗan aiken Allah zuwa ga Hiraqla sarkin ƙasar Italy, sarkin ƙasar Rum. Wa bi qawlihi, kuma sai manzo Allah ya ce min Muhammadin bin Abdullahi wa rasulihi ila Muqawqis azim al-Qibti. Manzo Allah sai ya ce wasiƙa daga Muhammadu ɗan Abdullahi kuma ɗan aiken Allah zuwa ga Muqawqis azim al-Qibti, sarkin Qibtawa. Kaga wannan Annabi sallallahu alaihi wasallam kowanne a ciki ya sa cewa shi bawan Allah ne, shi bawan Allah ne. An gane? Annabi sallallahu alaihi wasallam yana so ya san musu wani sako ne, shine lan yastankifa al-masihu an yakuna abdan lillahi walal mala'ikatu al-muqarrabun wa man yastankif an ibadatihi wa yastakbir fa sayahshuruhum ilayhi jami'a. Annabi sallallahu alaihi wasallam so yana musu cewa ni dan aiken Allah ne, bawan Allah ne. In har za ku tsaya ku lura sosai, Allah da ya aiko ni, ni bawansa ne, ya bani littafi da irin saƙon da ya aiko Annabi Isa kenan. In kun kula shi ma Isan ɗan aiken Allah ne kuma bawan Allah ne, ba ɗan Allah ba ne. Shine saƙon da manzo Allah ya isar a fakaice. In har suka yadda da annabcin Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda sun karanta cikin littafin Bible ɗinsu cewa wa rasulan ya ti min ba'di ismuhu Ahmad, akwai wani annabi zai zo a bayana sunan shi Ahmad. In dai sun yarda cewa manzon Allah shine wannan rasul ɗin, dan aiken da zai zo a bayan shi, Annabi Isa ya bishara da zuwansa, kuma ya ce shi bawan Allah ne kuma dan aiken Allah ne, ko manzon Allah bai ce komai ba, tunda sarakuna ne. Duk sarki in ka aka ce wannan sarki ne, malamai suka ce ka kula da abu guda biyu: zadahu Allahu basatan fil ilmi wal jism. Ilimin sarki da tunaninsa da hangen nesa sa, duk mutumin da yake da mulki ba zai zama irin tunaninka ba kai. Kwarjininsa, yau muna tare da mutum a nan misali, muna karatu tare, za mu zauna mu yi karatu tare, mu yi almajirancin mu tare. Yau sai Allah ya taimake shi ya zama gwamna. Gobe goben zai fito, in ya shigo masallacin nan sai ya ga mutane muna ɗan mammatsawa, ba sai an ce mu matsa ba. Kwarjini haka Allah yake ba wa mai mulki. Wa zadahu Allahu basatan fil ilmi wal jism. Allah zai ba kwarjini, Allah sarki zai baka yalwar hankali, saboda wannan shi yake gudanar da mulki. Duk sarkin da bai da kwarjini, bai da ilimi, to mulkin ba zai je ko ina ba. Ko muna ganewa? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya san dole a matsayinsa na sarakuna zai zama suna da wannan tunanin. In dai ya faɗa musu wannan kalmar, to akwai abin da zai zo kansu, cewa in dai wannan shine annabin ƙarshe da Annabi Isa ya mana albishir da zai zo, kuma ya ce ɗan aiken Allah ne shi kuma bawan Allah ne, kenan Isa ma ɗan aiken Allah ne kuma bawan Allah ne, ba ɗan Allah ba ne, ba Allah ba ne. Saƙon da manzo Allah ya so isarwa su sarakunan kenan a fakaice. Amma kaga annabi in ya rubuta a fili cewa Annabi Isa ba Allah ba ne, ba dan Allah ba ne, sai su ce kai ku yaga wasiƙan nan, ba zan ma karanta ba. Dole idan za ka yi magana wani lokaci sai ka yi amfani da hikima. Allah ya sa mun gane. Na taɓa ku labarin wani wanda ya zagi baban shi. Akwai abin da mutum zai faɗa ba sai ka gane ba. Baba ne na wa ɗan shi faɗa, sai ɗan ya koma gefe yana ta sai shi kenan mutum. Sai ce ina fatan dai ba zagi na kake ba ko? Ya ce amma dai ka san ba salatin annabi nake ba ko? Yanzu me yake nufi kenan? Zagin baban yake yi. Akwai abin da kai tsaye daga ka faɗa mutum zai fahimci ina ka dosa, amma akwai abin da hikima ce zai sa mutum ya gane, hikima ce sa mutum ya fahimta. To shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya amfani da hikimar ta mudaqqaqa, hikima mai matuƙar zurfi, Wanda kai a matsayinka na mutum haka farar hula ba fari, in ka karanta ba za ka gano ba. Amma shi sarkin, annabi ya san daga ya karanta akwai inda hankalin shi zai ji. To amma annabi da ya tashi rubuta wa Kisra wasiƙa. Kisra, annabi ta rubuta mashi wasiƙa. Manzo Allah sai rubuta min Muhammadin Rasulullahi ila Kisra azimul farsi. Bai sa Muhammad Abdullahi ba. Bai sa min Muhammadin Abdullahi wa rasulihi. Annabi bai sa daga Muhammadu bawan Allah kuma dan aikin Allah ba, saboda shi ba addinin Masihiyya yake bi ba. Manzo Allah kawai sai rubuta min Muhammadin Rasulullah ila Kisra azimul faras. Saboda shi annabta ma dama bai dama da ita ba ma. Duk wani bai ma bin kowa ma shi. Haka sai manzo Allah ya rubuta qul ya Ahlul kitabi. Manzo Allah sai ya ce ya kuma abota littafi, sai rubuta Muqawqis da Hiraqla, ta'alu ila kalimati. Ku zo mu yi tarayya kan wata kalma wadda sawa'un baina wa bainakum. Wannan kalma za ta zama tsakaninmu ne mu da ku. Sharaɗin guda ɗaya shine Allah na abu da illallah. Kada mu bauta wa kowa sai Allah. Annabi Isa ma abin da ya zo yake faɗa kenan, a bauta wa Allah shi kaɗai, a bauta wa Allah shi kaɗai. Shi yasa ranar kiyama idan aka tashi kiyama Allah zai tambaye shi, ya Isa ibn Maryam, a anta qulta lin nasi ittakhiduni wa ummiya ilahaini min dunillah? Kai ka ce wa mutane su riƙe kai da mamarka a matsayin alloli kuma bayan Allah? Qala, annabi sai ce subhanak, tsarki ya tabbata gare ka ya Allah. Ma qultu lahum illa ma amartani bihi. Allah, ban ce musu koyi wallahi sai abin da ka umarce ni da shi. Ani abudullaha rabbi wa rabbakum. Ku bauta wa Ubangiji na da Ubangijinku. Wa kuntu alaihim shahidan ma dumtu fihim. Falamma tawaffaytani kunta anta raqiba alaihim wa anta ala kulli shay'in shahid. Yace Allah, ni kuma dama shaida ne akan su tunda dama ina cikin su. Amma bayan na mutu wallahi Allah ban san me ya kasance ba. Kai ne mai dakon su kuma kai ne mai ba da shaida kan komai. Allah wallahi ban sani ba. Ban sani ba. Kaga kenan Annabi Isa ya sanar da mutanensa cewa kada su bauta wa komai sai Allah. Manzo Allah sai ya ce wala yattakhidha ba'duna ba'dan arbaban min dunillah. Kada kuma sashi sirki mutane a matsayin alloli kuma bayan Allah. Yanzu kaga su wayannan mutanen tafiyar Hirakla da Muqawqis aga sun riƙi mutum Annabi Isa a matsayin Allah ne. To Annabi sai ya rubuta a wasiƙarsa cewa wala yattakhidha ba'duna ba'dan, kada sashin mu na mutane su riƙi sashin wasu mutanen a matsayin alloli kuma bayan Allah. Kenan Annabi Isa mutum ne ba Allah ba ne. Shine abin da manzo Allah ya isar wa sarakunan a hikimance. Fa in tawallau, amma in kun juya baya, amma kun san gaskiya ne, shi yasa ya ce fa in tawallau, in kuka juya baya kuka ƙibi, faqulu, Allah ya ce to ku musulmai ku ce faqulu shahadu bi anna muslimin, to ku shaida cewa mu musulmai ne, mu mika wuya ga Allah. Wannan littafai guda biyu haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsara wannan abin da ke cikin da makaranta satin da ya gabata, saboda magana ce da tana magana da Ahlul kitabi. Annabi sai ya ɗauko wannan tsarin, kuma sannan sun ɗauki Annabi Isa a matsayin abin bauta. Bayan sun riƙe Annabi Isa a matsayin abin bauta, sun riƙi kuma manya-manyan malaman su, ittakazu ahbarahum wa ruhbanahum arbaban min dunillahi wal masih ibn Maryam wa ma umiru illa liya'budu ilahan wahida. Sun riƙi allolinsu, sun riƙi manya-manyan malaman su a matsayin alloli kuma bayan Allah. Shi yasa a lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ke rayuwa, su Yahudawan da ke bayan garin Madina, Banu Qainuqa, Banu Quraiza, duk sun sani cewa manzon Allah gaskiya ne, shine annabin da ake jira. Shi yasa Allah ya ce ya'rifunahu kama ya'rifuna aba'ahum kama ya'rifuna abna'ahum, sun sani. Amma matsalar shine idan har suka musulunta yanzu yadda suke karɓan kuɗi a hannun mutane, ta yaya za su karɓi kuɗin bayan manzon Allah yanzu ya zo da annabta? Kaga a matsayin su na manya-manyan malamai, juma-juman malamai, suna zuwa su karantar da mutane littafin Attaura, su karantar da mutane Injila, a dinga tara musu kuɗi, kuɗin baiko da kuka sani nan dai, wanda akwai na kamfani, akwai na abin nan, shi ne tun da ake yi. Wallahi tun da ake yi. Idan za a tafi, babba ya tafi da shi, yaro ya tafi da shi, tun da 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 ana yi. To sai suka ce wallahi annabi mun san gaskiya ka zo da shi, kuma ba wai mun ki ba ne, kawai sai dai manzo Allah idan yanzu muka musulunta, to kuɗin da muke karɓa a hannun mutane ta ina za mu karɓa? Bautar da mutane suke mana ta ina za mu bauta musu? Za mu ce su yi kaza, Allah zai haramtar mu halattar musu, Allah zai halattar mu haramtar musu. Idan ya manzo Allah muka zo muka bi ka, ta ina muke da wannan power? Kaga su yanzu kenan mulki ne damuwar su.
To sai manzo Allah yana musu cewa bai kamata su riki wannan ba. Sannan akwai sarkin shi Muqawqis, akwai wadda sarakuna ne da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya san ba sarakuna ba ne suna bin addini, su sarakuna ne na gargajiya kawai, kawai siyasar zamantakewa ce take sa su samu mulki. Irin wayannan akwai wadda wasu su ba su ma da addini kwata-kwata, su ba sa bautan komai, kawai su da abin da suka tashi shine kamar dabbobi, innama ya'kuluna wa yatamatta'una kama ta'kulu an'amu wan naru maswal lahum. Yadda ka sai yanzu akuyar ka da safe ka bata tuwo ta ci, da za ta ci tuwo ta yi bacci, to zuwa gaske su yi bacci ci tuwo, su yi bacci ci tuwo, kawai abin da suka iya kenan. Irin wayannan Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya fuskanci ma wata mafuskanta da zai fuskanci su ita. Akwai wanda kuma suna bautar rana ne da wuta. Akwai sabi'awa wanda suna bautan wuta, wasu suna bautan rana, wasu suna bautan wata, wasu ma har suna cewa ma sun yadda da cewa akwai alloli guda biyu. Akwai Allahn alkhairi shine Yazdan. Akwai irin wannan wanda su kuma aikin bautar su kenan, suka ce su alloli guda biyu ne a duniya. Ba su yadda da bautar rana da wata da kowa ba, suka ce su alloli ma guda biyu ne kawai a duniya. Akwai Allah Yazdan, Allah Yazdan shi yake ba da dukkan alkhairi. Sannan akwai Allah kuma Ihriman, shi kuma Ihriman shi yake ba da duk wani sharri, shi yake kare ka daga shi. Da kan kana neman alkhairi sai ka roki Yazdan, in kana neman kuɓuta daga sharri sai ka roki Ihriman. Da haka su wayannan allolin su ne kawai allolin, saboda dan adam babu abin da yake buƙata kullum illa a sadan masa da alkhairi, a tunkuɗe masa cutarwa. Shi yasa kake ganin duk annabin ya zo ya samu mutanensa suna bautan wani abu kuma bayan Allah, sai ya ce hal yanfa'unakum aw yadurruna, shin allolin nan suna muku amfani ne ko suna cutar da ku? Duk dan adam a rayuwarsa wannan abu guda biyun shine basis a rayuwarsa. Abu ya masa amfani, in dai abun bauta ne to ya masa amfani a lokacin da yake buƙatar amfani. Daga baya ka neme ka sai ka nemi waye? Allah. Baka da lafiya ka ɗaga hannu, Allah. Kana buƙatar kuɗi, Allah. Kaga ai ka san Allah yana maka amfani ne. Idan har kana buƙatar ciwon kai ya dame ka, Allah tunkuɗe mun. Ga wani abu zai halakar da kai, Allah tunkuɗe mun. Neman tunkuɗe shari ga Allah kake nema. To su da suka fahimci cewa babban abin ɗan adam yake buƙata a wajen abin bauta shine wannan abu guda biyun, sai suka ƙasasa wasu alloli na musamman cewa ga Allahn alheri, ga Allahn shari. Amma allolin kuma ma'anawi ne la hissi, babu allolin, kawai suna aka samu su, ana da buƙata ne kawai za a roki babu, sai a ce Allah kaza yi min kaza, Allah kaza yi min kaza. Babu Allah, babu su, babu komai su. Shi yasa idan Allah ya ka musulmi sai kake mamakin mutanen daɗin nan, wai anya mutane ne kuwa, ya za ka ƙirƙiri babu kuma ka ce ita ce Allahnka kuma ka roƙe ta? To amma Allah maɗauki sarki babu ruwansa, sai ka kira Allah, sai Allah ba shi ka kira ba, Allah sai ya ji kukanka a matsayinka na bawansa kuma sai ya yi maka damuwarka. Ya ruwan Allah kuma kai a bakin me kake a cikin halittun Allah, a bakin me kake kai? Yi mana. Annabi sallallahu alaihi wasallam da zai rubuta wasiƙa zuwa ga sarkin Iran, Imratul Irani, ibarar da manzo Allah ya amfani da shi shine wa inni rasulullahi ila nasi kaffatan li yunzira man kana hayyan. Ni manzon Allah ne zuwa ga dukkan mutane domin in yi fadakarwa ga dukkan wanda yake rayu. Da yake ba wani addini suka riƙa kam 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 suke bauta akai addinin Masihiya ko Yahudiya ba, Annabi sai ya fito musu da wannan fuskar. Me yasa? Saboda su wasu mutane ne wadda hakan ya kamata Annabi ya faɗa musu. Duk mutumin da yake rayuwa bai kan wani abun bauta tabbatacce, in dai mai hankali ne ba kwarkwar ba ne, za ka samu kullum yana tunanin ina ma a ce ya samu abun bauta mana. Ko kun fahimci ni kuwa? Duk mutumin da yake zaune haka baya bauta komai, fidira salima lafiyayya, lafiyar ƙwaƙwalwa ta gaya maka cewa ina ma a ce na samu abun bauta mana. Wannan laliman ne zai sa wani ya fara bauta rana, wani ya fara bautan wata, wani ya kama wuta, wani ya kama shanu, wani ya kama babu, wani ya kama sama, wani ya kama ƙasa, wani ya kama bishiya. Haka garin neman wai abin da za ka bauta ne saboda ya dace a ce kana da abin bauta. Ya kamata a hankalci ma ya dace. Ko muna ganewa kuwa? Ƙwaƙwalwarka za ta na gaya maka cewa ya kamata ya zama yana da abin bauta. To garin neman wannan yasa suka kama wannan tarkacen. Annabi da ya tabbatar da ba su da abin bauta kai tsaye, sai ya rubuta musu wasiƙa cewa inni rasulullah, ni ɗan aiken Allah ne. Shi wanda wannan Allah da ƙwaƙwalwarku take gaya muku cewa akwai shi ɗin, Amma ba ku samu wanda zai nuna muku ba, to ni dan aiken Allah ne, Allah ya turo ni. Shi Allah da kuke tunanin ya kamata akwai shi din, to shi ya turo ni nuna muku cewa gashi dan aikensa ne, kuma gashi za ku hanyar da za ku bi ku bauta masa. Da fatan kun fahimci hikiman nan. Shi yasa manzo Allah ya bi wannan tsarin. Manzo Allah sai ce lannasi kafatan li yunzira man kana hayyan, zuwa ga dukkan mutane domin in yi gargaɗi ga wanda suke raye. Da wannan aya, da wannan maganar malamai suka ce da manzo Allah yake cewa li yunzira man kana hayyan, domin in yi wa'azi ga in yi gargaɗi ga wanda yake raye, da kuma ayar da manzo Allah yake cewa li unzirakum bihi wa man bala. Wannan malaman tafsiri sai suka ce to ta nuna mana cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam kenan annabi mutum ne da aljan hadda mala'iku ma. Me yasa? Saboda ya ce li yunzira man kana hayyan, domin yi gargaɗi ga dukkan wanda yake raye. Ai mutum na rayuwa, aljan na rayuwa, mala'iku na rayuwa. Ga kuma li unzirakum bihi wa man balag, in yi muku nasiha ga duk kuma duk wanda nasiha ta je gare shi, ta je ga aljanu, ta zo ga mutane, kuma ta je ga mala'iku, duk da masu babu akan taklifiyya a kansu. Wannan malamai suka ce yake tabbatar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam annabi ne har ga mala'iku ma, sallallahu alaihi wasallam. To wannan sarakuna sun karɓi saƙon Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma kowa saƙon da karɓan da ya masa ya danganta daga yadda saƙon yadda ya fahimci saƙon. Hirakla da Najashi da Muqawqis wannan sun yi ladabi daga saƙon Annabi sallallahu alaihi wasallam, sun yi ladabi kuma sun kwantar da hankalinsu wajen ba da ansar da za su yi. Najashi kam shi har ma ya ba wa Annabi sallallahu alaihi wasallam bayi guda biyu, Mariyatul Qibtiyya da kanwarta. An gane? Sannan Muqawqis shi kuma ya aika wa Annabi sallallahu, Muqawqis ne afwan, ya ba wa Annabi sallallahu alaihi wasallam bayi guda biyu, Mariyatul Qibtiyya mamar Sayyidina Ibrahim, mamar Ibrahim da Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya rasu, da kuma kanwarta. Shi kuma Muqawqis shi ma ya karɓi, ya ba da hadaya da yawa ga Najashi, ya ba da hadaya da yawa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ba da su fatu da yake suna da fatu a can, ya ba da fatu, ya ba da kyaututtuka, kuma sannan ya karɓa da shi ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya rasu ya ce ku tashi mu sallama dan uwanku Najashi ya rasu, ya karɓa. To amma shi sarkin Kisra Abrowais da ya karanta wasiƙar, bayan ya gama karantawa kawai sai ya kama wasiƙar sai ya kikkita ta. Da ya kikkita sai aka gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa manzo Allah mun bashi wasiƙar ya karanta amma ya yaga. Annabi ya ce kwantar da hankalinku, mazzaqallahu mulkahu, yadda ya yaga wannan takarda haka Allah zai yaga mulkin sa. Yadda manzo Allah ya faɗa ɗin nan haka ya kasance. Abin da ya faru shine Kisra ya umarci ɗansa Bazan. Ɗansa Bazan shine kaman a ce kaman ƙaramin sarki ko hakimi a ƙasar Yaman. An gane? Ana nan, ana nan, ana nan. Yadda manzo Allah ya faɗi wannan magana, ɗansan wata rana ya zo ya masa tutsu. Ya zo yake ganin cewa ba kamata ya bashi wata 'yar ƙanƙanin wani iklim, wani ɗan ƙanƙanin yanki a ce zai riƙe ba. Babana ya riga ya tsufa, ya zama wani outdated hakan nan. Abubuwa ma duk ya riga ya rikice, da haka ni ya kamata in zama mulki. Ɗan shi ya zo ya kashe shi. Ɗan shi ne ya kashe shi ya hau mulki. Daga nan yadda manzo Allah ya ce Allah zai tattarwatsa mulkin su, daga nan abubuwa suka fara rikice musu. Abubuwa suka fara rikice musu. Wannan ya faru shekara ta 628 bayan haihuwar Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Abubuwa suka fara rikice musu. Bayan mutuwarsa kawai sai ya zama fadarsa da take da matuƙar girma sai ta zama to yadda ka san wajen wasan yara. Shi ɗansa da ya kashe shin ma bai rayu a mulkin ba sai tsawon wata 6 kaɗai. Wata 6 wanda ya kashe uban ya hau mulkin. Da haka daga nan shi ma wani ɗan uwan shi ya zo ya kashe shi, shi ma ya hau mulkin. A tsakanin shekaru 4 daular ta samu wani rikita-rikitar da ba taɓa samu ba. Wannan ya kashe wannan ya hau mulki. Kafin ka ce mai kusan mutane 13 a tsakanin shekara 4, wanda ya kashe wannan ya hau mulki, wanda ya kashe wannan ya hau mulki, haka suka dinga kashe junansu. Da ƙarshe dai sai suke ganin cewa ya kamata su taru su san mafitar da za su ɗauka akan wannan abin da ya faru da mulkin su. To a lokacin akwai wani sarki mai suna Yazdajird. Shi wannan sarkin shine sarkin ƙarshe na Bani Sasan. Bani Sasan ita ce daular shi wannan Kisra da ya yaga takarda Annabi sallallahu alaihi wasallam masa wannan mummunar addu'ar. Bani daular Sasaniyawa. An gane sannan suna cewa daular Sasaniyawa. To shine ƙarshen sarki na daular Sasanawa a wancan lokacin. Aka ce to yanzu kai da Yazdajird me kake gani ya kamata a yi? Ya ce ni abin da nake gani shine kamata ya kawai mu je mu tunkari musulmai a yi yaƙi gaba da gaba.
A ba da wuta, a ba da wuta, mu hambarar da musulmai, mu kashe su, mu kawar da daular musulunci. Shikenan da mutanen nan suka zo suka yaga yawan mutanen da za su bi shi a gindinsa, yake ganin kamar zai iya. Shikenan ya taho ya ce zai yaƙi musulmai. To a wannan lokacin Allah maɗaukin sarki ya rugurugu da su, ya yi kace-kace da su. Wani ya faru a shekara ta 637 bayan haihuwar Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Daga nan daular Sasanawa ta zama kamar ba a taɓa yin ta ba ma, ta ruguje, ta zama yadda ka san ba a yi ta ba ma. Daman ba kuma ta manzo Allah ya ce mazzaka kitabi, ya yaga littafi na, mazzaka Allahu mulku, Allah sai ya yaga mulkin sa. Kafin ka ce shekara 10 kaɗan ya zama daular yadda ka san ba taɓa yin sarki ba. Za ka taɓa addinin Allah, Allah ya barka ne? Ba zai yi ba. Don haka akwai darussa da yawa da za mu iya koya a cikin wasiƙu da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake rubuta wa su wa'annan sarakunan. Abu na fari shine duk lokacin da za ka rubuta wasiƙa, Annabi ya koyar da kai cewa ko saƙo zuwa ga wani, manzo Allah ya koyar da kai cewa ka fara da Bismillahir rahmanir tabarrukan bi ismillah. Duk abin da za ka yi, in dai ka nemi ka sa sunan Allah a ciki, Allah mai sarki zai sanya maka albarka ciki. Babu wani abin da za ka fara da bismillah. Sai manzo Allah ya ce ma min amalin, babu wani aikin da za a yi wadda ba a fara shi da sunan Allah ba face aikin nan sai ya lalace. Ibn Salah ya inganta wannan hadisin, duk da hadisin na da rauni, amma Ibn Salah ya inganta shi, ya ce saboda kasratu turuqihi, hadisin ya zo ta hanyoyi da yawa daban-daban daban, da haka zai zamanto hasan li shawahidihi, zai zamanto hasan li ghairihi, zai inganta saboda wasu sun taimake shi. Da haka ana so da abin da zaka yi ka fara da sunan Allah, kuma kada ka rena. Malamai suka ce komai zaka yi, me yankan farce ne ko zaka yanke farce ka ce bismillah, aski za ma ka ce bismillah, kai komai za ma rubutu ka ce bismillah, Allah zai sanya maka albarka. Dan akwai abin da zai iya zamanto maka fitina, kai ba za ka gane ba, albarkacin sunan Allah sai Allah ya tsare ka. Ko muna ganewa? Duk abin da za ka yi ka fara da bismillah. Yasa kake ganin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu azkar kusan guda 18, dukkan su abin da za ka yi sai ka yi bismillah. Annabi ce idan za ka cire riga ce ne bismillah. Sitr ma baina auratir rajuli wa ayn jin, sitira da ke tsakanin dan adam da idanuwan aljanu idan zai cire tufafi ka ce bismillah. Za ka shiga gida ce ne bismillah. Za ka tashi ce ne bismillah. Za ka tara da iyalinka manzo Allah ka ce bismillah, Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'is. Gashi nan manzo Allah ya karantar da mu domin me? Tabarrukan bi ismillah. Duk abin da ka kira sunan Allah ba za ka yi nadama kan shi ba, za ka samu sauƙi. Bismillah, da sunan Allah, da sunan Allah, da sunan Allah. Sannan wannan hadisin da muka karanta cikin wannan littafin yana koya mana cewa ya halatta kina a musulunci a tura wakilai zuwa ga ƙasar wadda ba musulmai ba. Dan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kaga a nan zai rubuta wasiƙar sai ya aiki, mun karanto wadda sai ya ki wasiƙun ba sati 2 da ya wuce. Annabi sai ya rubuta wasiƙa sai ba wani ya ce kai wa sarki kaza, kai gashi kai wa sarki kaza, ya rubuta ya ce kai, to wannan ya halatta. Yanzu sai a rubuta wasiƙa sai a ce gashi a kai wa sarki abin nan shugaban ƙasan gari kaza, ƙasa kaza. A rubuta wasiƙa a ce a kai wa shugaban ƙasan kaza kaza, ba musulmai ne, ya halatta, babu laifi. An gane? Sannan ya halatta a rubuta wasiƙa da ta shafi da'awa zuwa ga addinin musulunci masarakunan da ba musulmai ba, ya halatta. Saboda shi gyaruwan babba gyaruwan na ƙanana ne. Inda a ce babba sarki ko wanda yake shugabantan gari zai musulunta, to ƙanana su musulunta zai zo sauƙi. Saboda ko babu komai ganin ya musulunta wasu dan wannan ma za su musulunta. Ɗau'an wanda suka musulunta dan Allah shi kenan, wanda ba su musulunta dan Allah ba to shi yana da ƙarfin mulki da zai sa su da ƙarfin tsaye sun musulunta. Shi yasa manzo Allah lokacin da ya je Ta'if bai tsaya ko ina ba sai gidan sarki. Yace a nuna min gidan sarki. Aka nuna Annabi gidan sarki. Manzo Allah ya zo ce to ni ne sunana Muhammad dan Abdullahi, Allah ya turo na matsayin annabi kaza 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 kaza. Yace oh, ikon Allah, ikon Allah, dama kai ne wannan mutumin da ake cewa ka fito a garin Makka nan ko? Annabi ya ce eh ni ne. Kana raba ƴaƴa da iyaye, iyaye da ƴaƴansu? Yace ni dai na zo ne a garin ka, ina so in maka tallan addini na, addinin da Allah ya turo ni da shi, in za ka musulunta. Idan kana ga ba za ka musulunta ba, ka bar ni, ka bani dama in fita gari in yi wa'azina. Ya kalli wani bafadin shi, wai waziri, waziri, ba za da wannan mutum yake faɗa ba. Annabi shi kadai zo daga shi sai wani sahabi ya rako shi. Ya ce ai ni matsala shi ne sarki na mamakin da kake ta magana da shi ma. Ai wannan mutum bai kai in tsaya har ina faɗa yana faɗa ba. Sarki wallahi ban da lokacin yin magana da shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam mazala bai fusata ba. Sai to ku ba da me za ku ce? Suka ce to sarki yanzu dai sai abin da ka ce. Ya ce to Kai mai addini, mai sabon addini, kana da dama za ka yi fita gari kai tallan addinin ka. Idan mutane sun ga dama shikenan, in ba su ga dama kuma kar ka musu dole. Yace dama abin da yake buƙata kenan. Yace babu matsala, je ka. Shi tsammanin sa yadda shi ya ki karɓa haka mutanen gari za su karɓa. Kafin ka ce me, sai ake gaya mishi cewa annabi ya fara tara mutane suna sauraron sa. In dai zaka saurari manzo Allah zaka musulunta. Duk wani mai da'awa da iya da'awarsa da ƙwarai sai bakin annabi yake yi. Annabi ne ya koya mana ma da'awar ko? Da haka sai sarki ce kai, wannan mutum fa zai lalata mun sha'ani, a mai da jamu. Aka annabi sallallahu alaihi wasallam jina jina, duka na gaske aka annabi, duwatsu aka ɗauka aka dinga jifan annabi. Da shi da sahabin da ya rako shi ba wanda ba wa jina jina ba. Jini daga kan annabi sai da ya cika sahun cikinsa. Amma hakan ya je ya samu wani waje cikin wani ɗan lambu yana alwala, sai mala'ikan dutse ya zo tare da mala'ika Jibril. Jibril ya gaishe shi, ya ce ya Rasulullahi, wannan tare ne mala'ikan duwatsu ne. Allah mai sarki ya turo shi cewa yana buƙatar approval. Idan ka ba da dama, akwai dutsen da yake bayan Ta'if, za a turo shi da mutanen Ta'if ɗin. Akwai dutsen da ke bayan garin Makka, za a zo a markaɗe mutanen Makka da Ta'if. Manzo Allah ya ce Allahumma hadi qaumi fa innahum la ya'lamun. Ya ce ya Allah, ba haka nake so ba. Allah ka shirya da mutane ba su sani ba ne, inda su sani ba za su yi karɓa ba. Allah ka shirya da su. Mala'ika Jibril ya ce wannan dama shine abin da nake tsammani daga wajenka ya Muhammad. Annabi Nuhu ya ce rabbi la tazar ala al-ardi min al-kafirina dayyara innaka in tazarhum yudillu ibadaka wa la yajidu illa fajiran kafara. Yace Allah a kashe duk mutanen duniyar nan, a kife kowane gida ya Allah, a tashi duniya kowa ya je gaban ka ya Allah. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam fa bai wannan ba. Annabi Musa da Haruna, rabbana innaka ataita fir'auna wa mala'ahu zinatan wa amwalan fil hayati dunya rabbana liyudillu an sabilik. Annabi Musa suka ce rabbana tmis ala amwalihim washdid ala qulubihim. Annabi Musa ne fa yake addu'a, ya Allah ka toshe zukatan mutanen garin kada su musulunta sai sun ga azaba mai bala'i. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai ga bala'i iya bala'i, amma sai ce Allahumma hadi qaumi fa innahum la ya'lamun. Yasa ya ce nabiyur rahma, laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim. Ba a taɓa yin mutum mai tausayi irin Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, a taɓa yi ba. Ko da ɗai ba a taɓa yi ba, ko da ɗai ba a taɓa samu ba tausayi irin na manzon Allah. Mutane sun yi karɓa, aljanu sun zo wucewa, wa irsarafna ilayka nafaran min aljinni yastami'una alqur'ana falamma hadaru qalu ansitu, ku tsaya, falamma qudiya wallau ila qaumihim munzirin. Annabi karatu yake, aljanu suka zo wucewa suka ji ruwan tilawa, suka ce kai tsaya tsaya tsaya, ana wani abu a nan. Suka ji, suna jin annabi yana karatu, suka ce to wannan shi yasa yanzu ba ma samun saƙon sama, a juya wa'azi za a koma. Daga jin Qur'ani suka koma garin su da wajen mutanen su, kawai sai wa'azi, sai wa'azi. Daga jin Qur'ani sai suka fara wa'azi. Shi yasa abun mamaki sai kai sai abin ya daure ma kai. Malamai suka ce rafadahu insan, dan adam ya ki karɓa, aljani ya karɓa. To shi yasa babu laifi a musulunci a rubuta wasiƙu zuwa ga wasu, dan baka san wanda zaka masa bayani kuma Allah ya nufe shi da shiriya ba. Sannan manzala ya karantar da mu a babu rubuta wasiƙa cewa in zaka rubuta wasiƙa, a tsarin da manzala ya karantar da mu shine ka rubuta sunan kai da kake aika wasiƙa. Wannan annabi ya karantar da mu a cikin littafansa, a cikin wasiƙunsa. Wanda za ka aika wasiƙa ka rubuta sunansa, ka rubuta maudu'in da yasa kake rubuta masa wasiƙa, an gane? Sannan sai ka taƙaice abin da za ka faɗa, musamman wasiƙa za ka rubuta. Ka duba karanta abin da muke ga min Muhammadu Rasulillah aslim taslim yu'tika Allahu ajraka marratayn fa in tawallaita fa inna alayka ismul arisiyina. Masu annabi ya gama wasiƙarsa. Min Muhammadu Rasulullah ila Hirakla hazimul kaza, min Muhammadu Rasulillah ila waye azimul kaza. Short layi ɗaya biyu, sako ya isa, magana ta ƙare. Manzala ya karantar da mu har rubuta wasiƙa annabi sai da ya koya maka. Duk mutumin da ka bashi wasiƙa wani falle 10, ta ina zai fara karantawa? Ta ina ne zai fara karantawa? Sannan annabi ya koya mana cewa idan za ku yi magana da wanda ka san ba musulmi ba ne, ba a so ka fara mai sallama. Wannan ka san ba musulmi ne, to musulunci bai yadda ka fara musu sallama. Manzo Allah ya ce la tabda wurin nasara bis salam, kada ku fara musu sallama. Shi yasa manzo Allah in zai rubuta wasiƙa sai ya ce assalamu ala man ittaba al-huda, amincin Allah ya tabbata ga wanda ya bi shiriya. Yanzu addu'a kake masa. Ibn al-Qayyim cikin Zadul Ma'ad ya ce amma idan ka zo ka samu wani mutum shi gashi nan, ka sa akwai za a gan shi ruwansa biyu ai, yayi kama da ya zama musulmi musulmi, yayi kama da ya zama wani arna arna hakan nan. Shi.
Gashi nan ka gagara ganewa. To a nan ya ce Ibn Qayyim ya ce ka duba inda kake. Kun gane sana? Yanzu ka shigo anguwan nan, ai musulmai sun fi yawa. Sai ga mutum ya ɗan yi kama da ya zama musulmi, kuma ya ɗan yi kama da ya zama dai ba musulmi ba. Sai ka duba to wannan wace anguwa ce? Oke, Tudun Wada, anguwan musulmi. Assalamu alaikum. In musulmi ne, to alaikas salam. In ba musulmi ne za ka gane. Amma misali sai ka tafi bayan Imam Malik. Ya ku dariya ne. Sai ga mutum gashi nan yayi ruwa biyu, ina ƙwaƙwalwarka za ta tafi nan ma? Yawwa, to ai shine. To shi yasa Ibn Qayyim ya ce ka kula da a ina kake. Urufin wajen me yake nuna maka, daga nan za ka gane. Da haka ba a yadda ka fara wa wanda ba musulmi sallama sai ka ce assalamu ala man ittaba al-huda, shine abin da yake kanka. Sannan ya halatta kenan a riƙi stamp. Wannan hadisin da muka yi na Annabi sallallahu alaihi wasallam yana mana cewa yin stamp musulunci ne. Stamp part, a samu stamp, in za a yi stamp a buga part, musulunci ne. An gaya manzo Allah cewa ba sa karɓar leta sai an yi stamping. Manzo Allah ya ce to babu laifi, ba matsala. A nemo mun stamp, aka nemo zobe aka manzo Allah stamp, ya rubuta wasiƙa sai dangwala tawada haka, sai part annabi ya buga. Kenan ka iya cewa stamp musulunci ne, sannan sa zobe ma kuma musulunci ne.
Na'am.
Mutum ya ce ya kana amfani da stamp? Sai masa eh ƙwarai, addinin mu ne stamp ba, addinin mu ne. Ga hadisi nan annabi sallallahu yana da stamp yana bugawa in ya buga wasiƙa, sallallahu alaihi wasallam. Sannan idan har aka samu mutum yana kan addininsa sai aka masa da'awar musulunci sai musulunta, to musulunci abin da yake so ya tabbatar maka shine ka bar shi akan mulkinsa. Kuma gani?
Na'am.
Misali, sarki ne a wannan garin, yana da sarautarsa, yana da mulkinsa, amma bai bin, ba musulmi ba ne. Sai aka zo aka masa da'awar musulunci sai musulunta. To yana da matsaloli shi sarkin, cin hanci da rashawa, neman mata, zalunci, kaza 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 kaza, yana da shi. To abin da musulunci yana maka a matakin farko shine kar idan ya musulunta ka ce to ka musulunta, eh, ashhadu an la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, sai ka ce to babu laifi sarki, saurara, sakamakon mun samu labarin cewa kai kaza ne, kai kaza ne, na sauke ka a mulki, to zai fasa musulunci. Raba dan adam da mulki yana da bala'in fitina. Dan adam yana son mulki, yana son mulki. Shi yasa idan mutum bai da kuɗi, malamai suka ce ba abin da yake gaban shi illa kuɗi, yaƙi da talauci. Yuhibbul khaira hubban jamma, yuhibbul mala hubban jamma, inna bil khairi la shadid. Dan adam idan talauci ya mai gwari, suka ruku sosai shi da talauci yayi ya ƙwace kasa, to bai da abokin gaba a duniya sai talaucin nan. Kokarin shi ne ya za a yi su rabu. Daga sun rabu zai na ganin wallahi ni idan Allah ya bani miliyan 1, wallahi buƙata ta ta biya, ba na bukatan komai a wajen Allah. Zan daina fita kasuwa, in rungumi Qur'ani, qiyamul laili, azumin Litinin da Alhamis. Idan Allah madauki sarki ya ga dama ya tashi sai bashi miliyan 10. Kuma yana ruwan Allah. Lokacin da Allah zai baka wannan kuɗin sai ya sa ma son kuɗin da ya fi na da. Sai kana ganin kai kuɗin nan fa sai an alkinta su, sai an kula da su, sai an yi kaza, sai an yi kaza. Daga lokacin da Adam ya kai wani mataki a kuɗi, babu abin da yake buƙata illa mulki. Imma a gidansa, imma abin da ya wuce gidansa. Ko da bai samu mulkin da ba na gari ba, so yake in ya shigo gidansa ya ga gidansa kamar wani ɗan ƙaramin gamman house. Ba wa gani idan mai kuɗi ya kai mai kuɗi sai ga yayi cross a gidansa.
Na'am.
Allah, kai malamai sun gama rubuce-rubuce ba. Sai ga ya ɗauko masu gadi, da yana da ɗan bafulatanin sa miliyan ɗin shi ɗaya biyu, kana da bafulatani da ɗaya kibiyarsa. Wanda shi mai gadi suke kwana suna gadi. In ya ɗan ji ƙadangare ya wuce, ɓera sun yi ɗan rububu a cikin silin, ya taso mai gadi ya taso. Daga nan kuɗin ya ɗan yawa sai ce sai je kamfani ya ce a bashi crown, a bashi da wanda suke da kaki da kaki. Ko kun gane? So yake in ya zo waje ga ana wani mummatsawa, ana wani bumbuɗawa, ana wani kaza. Kujerarsa a masa wata gata nan wata kujera ta alfarma. In gane? Dan adam idan ya riga ya samu kuɗi ba abin da yake gaban shi illa mulki. Ka dawo da shi baya, ka raba shi da mulki, ya dawo cikin masu kuɗi, malamai suka ce daidai yake da ka talauta shi. Mai mulki yana da mulki ba, ga bala'in kuɗi yana da shi ba, ya dawo ya zama bai da mulki, ya dawo cikin masu kuɗi yan uwansa ba, to daidai yake da mutumin da da ya yi arziki sai ka ce dawo cikin talakawa kuma. Ba ku da siyasar Najeriya ne?
Haka ne.
Zai yi shekara 8 gwamna. Next target ne Ba ruwana. Ba haka ba ne? Duk wanda ya mulki a Najeriya zai yi gwamna first tenuwa, gwamna second tenuwa. Daga ya gama kuma kar ya ce ya kamata mu samu bar wasu masu ɗanɗana. Sai ce a'a, ya kamata mu je mu ci gaba da ba mutanen mu kariya a ƙofa ƙofa ya za mu je mu kare mutanen mu. Allah ka rufa mana asiri. Allah ka rufa mana asiri. Akwai wasu abubuwa na nata'ij da za mu yi ganewa a yadda manzo Allah ya mu'amalanci irin wayannan mutanen. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya iya ƙwarewa wajen siyasar zamantakewa. Shi yasa farko na ce muku Annabi sai dai kalli kafin ka ji wa mutum, Annabi ya koyar da kai ka san siyasar da zaka ji masa. An gane? Siyasa dole sai ka koyi siyasar zamantakewa. Akwai mutumin da akwai yanda yake so ka zo masa. Idan baka gane ba, duk abin da kake so ka mora a wajensa ba za ka mora ba. A imma mai mulki, imma malami, imma mai kuɗi, imma talaka, imma kowane irin mutum akwai yadda yake so ka zo masa. To idan baka san waye shi ba, sai ka gagara morarsa shi. To Annabi a wannan ya koyar da kai siyasar tinkaran mutane. Eh, ina so in je wajen wani. Me za ka je? Ina so in je masa magana akan kaza kaza kaza. Sai a ce masa to tsaya. Lokaci kaza ba a zuwa wajen shi saboda an je faɗa yake yi. Lokaci kaza ba kai. Akwai mutumin da idan kana so ka samu kansa shine sai ka haɗu da matarsa. Kun gane wasu na yi? Sai ka samu matar shi sai ku tattauna. Ina son ganin Alhaji ne, dama ina da buƙata kaza. Ce ba matsala, kawai ka zo ƙarfe kaza. Zai zama muna tare. Daga an kwasa waye ne? Ni ne. Sai Alhaji ana shigo min gida, ce a Alhaji bashi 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 wannan. Na san shi dan wata ƙawata ne ko dan anguwanmu ne da. Zo ka zauna. Me ne buƙatar ka kaza? In dai ta sa baki in a gaban ta ne Alhaji baya kashi zai yi. Akwai wanda kuma baka isa ka bi ta hannun matarsa ba, sai dai ka bi ta hannun karuwarsa. Wallahi tallahi. Wani sai dai ka bi ta hannun budurwarsa. Wani sai ka bi ta hannun malaminsa. Akwai wanda baka isa ka samu abin hannunsa ba sai ka bi ta hannun malaminsa. In malaminsa ya ce kaza ne to kawai yi za a yi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koya maka siyasar zamantakewa. Akwai lokutan da mutane ba su so a je musu. Akwai yanayin da ba a tambayar mutum abu. Da haka Annabi ya koya maka siyasa na approach, siyasar tunkarar mutane. Sannan kullum abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake nuna mana shine ka dinga yaye wa mutane alkhairin da kake ciki don su ma su yi tarayya da kai cikin alkhairin. Duk alkhairin da Allah ya baka, kada ka ce wannan hazali wa ma azunnu sa'ata qa'ima ne. Inna ma utitu ala ilmin indi, wayona ne, dabara ta ne, daga ni sai ni. Duk alkhairin da Allah ya baka karkare na kowane iri, ka daure wasu, ka yaye wasu su gani. Sana'a ne ka koya wa wasu. Annabi da ya zo da addinin nan, ka duba manzo Allah bai bar addinin a Makka da ƴan uwansa da danginsa ba, bai bar shi a iya Madina cikin Larabawa ba. Duk inda Annabi san zai tura alkhairi ne, kowa ma ya zo a yi tarayya da cikin alkhairi. Ko muna ganewa? Da aka sa malamai suke cewa duk lokacin da ka koya mutum sana'a, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam hadisi ta cikin Adabul Mufrad ya ce na daga cikin alkhairi mafi kolluwa na kullun kana samun ladan sadaka. Annabi ce shine ka samu mutumin da yake da sana'a ya iya amma yanzu bai da abin sana'a, Annabi ce ka sa mai sana'a. Ko kuma ka samu wanda yake zaune baya sana'a, ka nema mishi abin sana'a, manzo Allah ya ce kullum ana rubuta maka ladan sadaka. Nawa ne mutane suna zaune ka iya sana'ar da zaka koya musu? Wannan abun kada ka kalli ribar duniya, zai yi sanadiyan ka koya mutum ɗaya sana'a, Ubangiji Allah ya baka aljanna. Allah ya ce ka cire bawa na cikin damuwa, Allah ya ce to ni ma zan yaye maka damuwar gobe kiyama. Manzo Allah ya ce man duk mutumin da faraja an mu'minin kurbatan min kurbi dunya, faraja Allahu anhu kurbatan min kurbi yawmil qiyama. Mutum yana zaune yayi tagumi, ga mata ga yara ga ba sana'a, sai ka zo ka ɗauke shi ka ce wani ka dinga bi na shago mana, in aka tashi dinga dan sallama, sai ce na gode na gode. An tashi ka bashi 500 ya zo ya ce fa ni da shi da iyalansa sun fara walwala. Yadda ka yaye masa wannan damuwar, manzo Allah ya ce ranar kiyama Allah zai yaye maka damuwa. Duk lokacin da ka san akwai alkhairi tare da kai, kowane iri, kar ka daina. Kada ka ce a ta ai alkhairi ni abin da nake da shi ba irin kaza ba ne. Wallahi idan Allah ya sa ka kware a maths, ka kware a statistics, a nemi allo ka tare yaran anguwa da suke SS3, za su yi WAEC, za su yi NECO, za su yi JAMB, ka ce za mu dinga tarwatsa mathematics yau a masallaci, ka zo ka koya musu, wallahi alkhairi ne Allah da zai baka. In suka girma ai za su yi sana'a, za su riƙe kansu, ai za su ciyar da iyayensu, su ciyar da kansu, ciyar da iyalansu. Ko muna ganewa? An tambayi Muhammad Sani, shin ya halatta a koyar da karatu a masallaci, karatun Boko na maths da waye, ya ce ya halatta matuƙar a ciki babu sabon Allah. Ai ilimi ne. Sabon manzo Allah suna hira, suna zama a masallaci su hirar jahiliya ma. Wautar jahiliya na da, kai ka tana lokacin jahiliya, wai sai ayi kaza ayi kaza. Annabi yana jin su sai murmushi ya dariya. Annabi bai hana su ba wannan, ina kake gani da abin da zai amfani mutum duniyar ukhra. Zai amfani shi a duniya, zai taimaki kansa. Da haka duk wani alkhairi kowa ya tsaya tunani wani alkhairi Allah ya bani. Wa zan yi wa impacting? Ka daure ka taimaki al'umma. Allah kuɗi ya baka, daure ka taimaki al'umma. Kai idan Allah bai baka komai ba, sai dai Allah ya baka fikira, to duk lokacin da ake shawara ka ba da shawara. Kada ka yi shiru ka ce to ai ka san ni bana cikin kwamitin masallaci, to ai ni bana cikin mutanen da muke gudanar da masallaci, da haka wannan abu ne na yan kwamiti. Idan kai shiru, in kai shiru kana da laifi a wajen Allah. Idan kana kallon abin da zai halakar da mutane ka ki faɗa, idan mutanen suka halaka duk laifin halakar yana kanka. Sosai ma kuwa. Da haka ƴan uwa mu daure mu dinga taimakon junanmu. Duk abin da ka san zaka iya, babba ne kai, shekaru Allah ya baka, ilimi Allah ya baka, ko me kake ganin zai taimaka ka ba da shawara, ka taimaki al'umma. Allah ya agaza mana. Annabi ya karantar da mu cewa mu dinga buɗe alkhairanmu, mutane suna mora. Sannan a koda yaushe ana so mutum ya dinga aiki da ilimin da Allah ya bashi. Ilimi a inda sa ilimi a inda ya dace. Ko muna ganewa? Ka dinga sa ilimi a inda ya dace. Kowane abu da kake gani Allah maɗaukin sarki ya yi shi, akwai gurbin da ya dace a saka shi. Ko muna ganewa? Dole za ka dinga aiki da ƙwaƙwalwarka wajen duk saƙonnin da kake yi. Shi yasa musulunci ya karantar da kai cewa ba a yadda kawai idan za ka yi aiki, annabi ya karantar da kai wannan a ba a safara ɗinsa, ba yadda kawai za ka yi aiki ka cewa ne, Allah zan aike ka ina waje kaza. Wannan musulunci bai koyar da kai ba. Duk bala da ta faru kai ka jawo ɓarna ta same ka. Ana so duk lokacin da za ka yi abu ka tsaya ka duba wani ya halatta in aike shi kuwa? Eh, ya halatta in aike shi. Saboda me yasa? Idan ya rage canji na ya rage yana mun kaza, idan kaza na ya rage yana mun kaza, idan kaza na ya rage yana yin kaza. Me yasa? Dukkan wanda manzo Allah yake tura wa sarakuna nan zaka samu idan suka tsaya za a tattauna. Wannan mutanen sai sun fitar da manzon Allah a kunya. Ko mun gane? Ku duba tattaunawa da aka yi tsakanin da Ja'far ibn Abi Talib, Ja'far da Najashi. Yadda Ja'far ya tsara zantuttukansa, kai ka daga ji ka san wannan mutumin a abin da ya faɗa Najashi bai isa ya kada shi ba, bai sama ya karɓa ba. Ja'far. Saboda me yasa? Ya samu tarbiyya daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya samu uslubi na kira daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Lokacin da Ja'far suka zo suka tsaya da Najashi za su tattauna, sai bayan Najashi ya samu labarin cewa sun je sun zauna a bayan garinsa, sun yada zango, manzo Allah ya ce su je garin su zauna. Sai sashin su sahabban suka ce wa sashi, wai idan yanzu sarkin garin nan ya kira mu, me za mu gaya masa? Sai wasu tawaga suka ce mu faɗi iya abin da muka sani, kada mu yadda mu faɗi abin da ba mu sani ba. Abin da annabi ya sanar da mu kenan, mu faɗi gaskiya, gaskiya ce za ta fidda mu faɗi iya abin da muka sani. Shikenan ana zaune ana zaune kamar sun san za ta faru. Wata rana kawai sai Najashi ya yi kuɗin aikensa cewa sarki ya ji labarin akwai wasu mutane sun zo bayan garinsa sun yada zango, sun zama 'yan gudun hijira, da haka yana buƙatar su zo su tattauna da shi. Najashi da ya zo suka zauna sai yake cewa to ku mutane me addinin ku? Sai ce mu dai ka ji addinin mu. Sai to ku yanzu kun zo gari na kuma ba ku shiga addini na ba, to ya abin nan zai yi a haka? Jafar bin Abi Talib sai ya tashi sai ya ce masa ayyuhal malik, ya ce ya sarki mai daraja. Shi yasa ba burgewa ba ne, ba burgewa ba ne idan Allah ya baka ilimi ka dinga wa mutane ɗagawa kana girman kai. Baya daga cikin karantarwar manzon Allah. Na taɓa gaya muku Annabi Musa me Allah ya gaya masa, ya ja masa kunne, fa qula lahu qawlan layyinan la'allahu yatadhakkaru. Musa da Haruna, in kun je ga Fir'auna ku gaya masa magana tattausa tattausa, da fatan ana ba ana fatan ya tazakkar, ba ma ke faɗa ku aw yakhsha ko ya tsoraci Allah. Amma ka je ka tsaya kai a matsayinka na annabi, ka je ka hau kan sarki da bala'i da masifa, ya sai saurare ka? Kuma na ganewa kuwa? To shine sai Ja'far ya ce ayyuhal malik, Yace kunna qauma ahli jahiliyyati. Yace kaga mun nan mu wasu mutane ne wadda ba mu da aiki sai wauta a baya. Shi yasa malamai suka ce duk lokacin da kake so ka ci ribar zance, kai shimfiɗa. Shi yasa Allah yake cewa Annabi Dawud mun bashi wa fasal khitab. Eh, idan za a yi magana sai ya kawo, sai ya ce amma ba'd. Annabi zai magana sai ya ce alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'in, sai ya ce amma ba'd. Duk lokacin da za ka yi magana kai shimfiɗa. Sannan malamai suka ce shimfiɗa ta danganta daga wajen wa kaje kuma me za ka faɗa. An gane? Magana ne za ka yi akan abin da ya shafi harkar duniya. Ka yi shimfiɗa da abin da ya shafi harkar duniya. Za ka yi magana kan wutar lantarki, yi shimfiɗa kan wutar lantarki. Da abin da za ka yi magana shimfiɗa ka suka ce dace da abin da za ka faɗa, manzo Allah ya karantar da mu wannan. Sai ya ce na abudul asnam. Jafar ya ce ba mu da abin bauta sai gumaka, wa na akul maita, ba mu da abinci sai cin mushi. Mushe da ka sani fa, duk mutumin da yake cin mushe, malamai suka ce ka tsaya kalle shi sosai, za ka same shi yana da matsaloli guda uku manya-manya. Yana da bala'in wauta, za ka same shi yana da daƙiƙanci na ƙarshe, sannan yana da saurin fusata. Me yasa? Kowace dabba tana da jini na datti, jinin najisa a jikinta. Idan aka yanka shi ne jinin da yake fita, jinin jikinta nan mai kyau. To kai idan kana cin mushe, wannan jinin najisa, jinin dattin kana ƙara mayarwa jikin, idan ka zai maka illa. Wannan sai illoli mafi mafi girma da yake maka. To ya ce dama ba mu da aiki sai cin mushe ba. Aka ci yankan mutum ballantana yankan Allah. Da haka muke cewa wannan ai yankan Allah ne ko? Da haka muna cin mushe. Sannan muna til fawaish. Yace ya sarki, ka ga zinan nan ba ɗauke ta bakin komai ba. Baba zai mutu ya bar matansa guda biyu, da uwa uwar yaro da baban yaro. Idan baban ya mutu sai baban ya ce ku zauna a kowa tana ɗakunanta, ni zan mai gurbin babana. Sosai ma haka suke mutanen jahiliya a da. Mutum sai ya ci gaba da auren matar babansa. Sosai ma. Ya ce ba mu zina a wajenmu ba komai ba ne. Tuta mace za ta sa a saman ɗaki, daga ya kowa ya gani ya san wannan karo ce mai lasisi. Kuma fa shago ne a jikin gidan babanta. Babanta ya fito ya ga an yi layi sai ce masha Allah, tabarakallah, yata tana kasuwa, yata akwai farin jini. Haka ba iyaye suke. Baiwarka da kake sadaka da ita, baiwarka da kake tarawa da ita, sai ka ɗauke ta ka ba da ta haya. Shi yasa Allah ya ce wala tukrihu fatayatikum ala albigha'i in aradna tahassuna litabtagu aradal hayati dunya. Allah ya ce idan matan nan suna so su kame kansu, ku daina ba da su haya mana. Kai ba ma wannan ba ma, wannan mai sauƙi ne ai. Nafila ne. Da matarka da mata sai mu ce mu dan yi canji mu dan ɗana mana. Sai ka bani matarka wata 2, in baka matata wata 2. Idan a wannan ɗan hayar da ka bani, aron da ka bani na ɗan ɗana, sai ta samu ciki, ɗan nan ya fi ‘ya'yanka da kai ka haifa da ita daraja a wajenka. Saboda wannan wai ruwa biyu ce. Yasa na tilka wahish. Yasa aka ce abin jahiliya ne. Yace muna zuwa alfasha kala kala. Wa naqdal arham. Yace kaga zumunci mu a wajenmu ba komai ba ne. Ni da yaya da ƙani uwa ɗaya uba ɗaya. Idan ya kalle ni kallo mara kyau, wallahi sai mu tada yaƙi. Zumunci babu ruwa na babu ruwanmu da zumunci. Sannan wa nusiyul jiwar, idan ka zo a babin maƙwabtaka kuma ai babu kyau tsakaninmu da makwabta. Ba zaman lafiya. Duk wanda aka ci wannan makwabcin ka ne, to zaka samu zaman doya da manja ake yi. Kowa shi da makwabcinsa gaba ake yi. Yanda ka san idan ka je ka kudu, ba ganin gidajen mutane ba ka tanga a haɗayi. Wani gida a gabas ta yamma, wani gida a kudu ta arewa. Tsakanin wani gida da wani gidan ma sai kaga sai an yi kamar za a yi bulaguro. Ba wanda yadda su haɗa wani katanga, haka suke. Saboda duk wanda ya zo haɗa maƙwabtaka da kai cutar da kai zai yi. A zamanin daɗin ba sa yadda kowa cutar da kowa yake. Makwabcin kowa cutar da makwabcin kowa yake yi. Sannan wa ya'kulu qawiyyu min ad-da'if. Ƙarfinka shine kawai jarinka. Shi yasa idan kana da ƙarfi duk abin da ka so ka yi za ka yi. Kana da mutum yana tafiya sai ka ce tsaya kai, nawa ne aljihunka? Kaza, sai ce cire ka bani. Ko sai ka bashi, ko wallahi baka sai kai ƙara ba. Shi ma yanzu ya wuce in ya ga wani wanda ya fi ƙarfinsa sai ce kai nawa ne aljihunka? Kaza ne, sai ce cire ka bani. Haka babba yake zaluntan ƙarami. Yace fa kunna ala zalika hatta ba'atha Allahu ilaina rasulan. Muna kan wannan halin Allah sai ya aiko mana manzo, na'rifu nasabahu, mun san dangantakarsa, wa sidqihi da gaskiyarsa, wa amanatu da amanarsa, wa ifafi da kamewarsa. Fa da'ana ila Allah nuwahidahu, ya kira mu zuwa ga bautar Allah, bautar Allah shi kadai, Wa na'budu, mu bauta masa, wa nakhla'u ma kunna na'budu nahnu wa aba'una min duni min al-hijarati wal awsan. Yace mu daina bautan abubuwan da mu da iyayen muke bauta na duwatsu da kuma mutum mutumi da gumaka, duk mu daina. Wa amarna bi sidqil hadis. Annabi sai umarci mu da idan za mu yi magana mu faɗi gaskiya. Wa idza qultum fa'dilu walau kana za qurba wa bi ahdillahi awfu. In za mu magana mu faɗi gaskiya, la nakhafu billahi lawmata la'im. Ba ma jin tsoron da abin da zai faru, mu gaskiya kawai muke faɗi. Wa ada'ul amana, sannan mu zamanto masu ba da amana. Wa adil amanati ila ahliha, mu dinga ba da amana. Wasilatul rahim, muna sadar da zumunci. Wa husnul jiwa, mu kyautata makwabtanmu. Wal kaffu anil maharim wad dima, mu kame duk abin da aka hana mu, mu kame jinanan mutane. Ya hana mu zina, ya hana mu ƙaular zur, ya hana mu cin dukiyar maraya, ya hana mu kazafi ma mata wadda suke kamammu. Ya umarci mu da bauta Allah shi kadai, mi sallah, mi zakka. Kawai Jafar ya dinga lissafa Najashi. Daga nan Najashi sai ya ce tsaya kai. Jafar ya ce fasaddaqnahu, mun gaskata shi kuma mun imani da shi, mun bi shi kan wannan. Mun bauta wa Allah, ba masa shirka da komai, mun haramtar da abin da manzon mu ya haramta mana, abin da ya ce halali ne shi kadai muke yi. Wannan yasa mutanen mu sai suka yi adawa da mu, suke azabtar da mu, suka hana mu yin addinin mu. Suna so wai dole sai sun maida mu bautar gumaka, kuma dama shi kaga dama ba bautar gumaka yake ba, Annabi Isa yake yi. Eh, mu kuma bautar gumaka, sannan mu halattar da barnar da da muke, mu kuma ayan iska irin na da masu lasisi. Da haka da suka matsa mana, suka nemi sirin jaye akan mu, sai muka gudu zuwa gare ka. Najashi ya ce babu laifi, kun samu kariya, kun samu kariya, kar ku damu. Ya ce ina kuke da? Suka ce muna dan wani bayan gari, dama a fili muke kwana da mu da mazan mu da matan mu. Ya ce ina wani, zo kai su gidan baki, a shirya musu breakfast, lunch, dinner, ruwan wanka mai zafi, duk bukatun su dinga rubutuwa suna kawa, zan dinga budget da su a baitul mali. Wa may yattaqillaha yaj'al lahu wa yarzuqhu min haythu wa may yatawakkal 'ala Allahi fa huwa inna Allaha balighun qad ja'ala Allahu li kulli shay'in. Wallahi in ka bi Allah, Allah ba zai tozarta ka ba. Ka riƙe Allah, in ka riƙe Allah ba za ka taɓa tozarta ba. In ka ga mutum ya tozarta, to ya bar Allah ne ya kama wani Allah, ko kuma riƙon da yawa Allah yana so ya gwada Allah ne. Bari mu gwada. Ka riƙe Allah ka ga abin mamaki, Allah ba zai tozarta ka ba. Ko da ka fuskanci jarrabawa, to sai ya ji Allahu ba da usrin yusra. Bayan wannan kuncin Allah zai kawo mafita, mafitar da kuma sai ka fi jin daɗin ta sama da jin daɗin da kake a da. Kada sabon nan yadda suka samu daula da jin daɗi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koya mana abubuwa da yawa a cikin wannan hadisin. Fatan mu abin da ya samu abin da makaranta na dare, Allah ya mana tarayya cikin lada, kada muka yi kuskure fatan mu Allah ya yafe mana. Subhanakallahumma rabbana wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.